لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma wanda suke tare da mu a wannan tasha mai tarin albarka Alwisal, kuma a wannan zaure wanda muke bayani akan alwala wal bara, muna yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun yi ta bayanai masu yawa akan hijira, wadda muka ce alakan hijira da alwala wal bara shine ƙi da so. To duk lokacin da zaka hijira, wato zaka bar inda kake ƙi ne, zaka tafi inda kake so. To kuma akwai wani maudu'in wanda ke kama da hijira, shi ma wanda yake alaƙarsa akwai ƙi akwai so, shine jihadi. Wato jihadi yana da alaƙa babba da abin da ya shafi alwala wal bara, domin abu ne wanda yake ya ginu akan addini, kuma musamman abin da ya shafi wato ƙital, kisa da yaƙi, wani abu ne wanda yake addinin musulunci ƙoli ne wajen lada, kuma yana da sharuɗa, kuma yana da bayanai wadda da yawa a yau za ka samu mutane sai su ta cewa jihadi, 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 ba a ma san ina ne aka nufa ba akan jihadin nan, ba a ma karanto shi ba. Kawai sai zanto ana yin sadaka, sai ga matasa sun afkan ma jama'a, an kakkashe jama'a, an ce an yi jihadi. Wani lokaci ma wanda za a je a kashe din musulmai ne, wani lokaci ma a kashe su a masallaci, wani lokaci ma ka samu a Ramadan. To kaga akwai buƙata ƙwarai ƙwarai na alurar da mutane wannan al'amari wadda ginshiki ne babba, ana gina shi shi ma akan so da ƙi. A jihadi kalma ce ta larabci daga harufa guda a uku, jimun da ha'un da dalun. Shi yasa malamai ke cewa jahada yujahidu jihadan. Ma'anarsa a larabce zuwa wani harshe shine ka ce ƙoƙari, mutum ya yi ta ƙoƙari. To shi addinin musulunci yana son ka zanto mai ƙoƙari, mai himma, mai kai komo, ba ka zamanto kasala ba, ka zanto mai bacci ba, ka zamanto wadda bayi da wato ainihin kazar-kazar ba. Saboda haka shi yasa lafazi ne mai kyau, kuma tana da ma'anoni daban-daban. Shi yasa in dai ka ce kana magana ne akan jihadi kawai, to shi ne ƙoƙari. To amma wasu malamai suka ce jihadin nan fa kala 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 kala. In kai wa'azi ma ka yi jihadi, in ka je ka karantar ka yi jihadi, in ka je ka taimaka wa marayu ka yi jihadi, idan ka ciyar da iyalanka ma ka yi jihadi, in ka yi aure ma ka yi jihadi, in ka je makaranta ka yi jihadi. Duk abin da ka yi wadda yake alkhairi ne, ƙoƙari kai, to ka yi jihadi. Wannan lafazi yana riƙon kuma ma'anan yaƙi a musulunci, wadda shine abin da mutane suka fi kawowa. Da kace jihadi, abin da ake nufi takobi ko bindiga ko kaza kaza. To shi za ka samu wadda ba musulmai ba sun ɗauka shi wannan addini addini na yaƙi, addini na kisa, addini na jihadi. To insha Allah a wannan zaure na alwala wal bara bi iznillah tabaraka wa ta'ala za mu yi ƙoƙari mu bayyana wasu abubuwan da malamai suka bayyana akan wannan a jihadi. Akwai jihadi, akwai kitali. Duk lokacin da aka ce jihad, ƙoƙari, kuma ƙoƙarin nan muna nufin ƙoƙari a cikin aikata alkhairi, to ya ƙunshi shi ƙital ɗin, ya kuma ƙunshi dukkan sauran ƙoƙari. Amma duk lokacin da aka ce ƙital, To shi ya fita daban, ya zamanto yaƙi. Saboda haka in aka fahimci wannan, za ka iya gane cewa dukkan ƙital jihad ne, amma ba za ka iya cewa kawai kai tsaye ƙital jihadi ne ba, domin shi jihadi kamar ya fi yalwa, shi kuma wato ƙitali kamar wani juzu'i ne na shi. Duk da Ƙur'ani ya zo ya bayyana su, wani lokacin ya ba wa ƙitali sunansa daban, wani lokaci kuma ya ajiye jihadin a sunansa na ƙitalin. Misali, Allah tabaraka wa ta'ala ce kutiba alaikumul qitalu wa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. A Bakara Allah ta'ala ce mun rubuta muku ƙitali. Kaga a nan ba jihadi ya ce ba, yaƙi, amma ba ku son shi. A ta yi wani lokaci ku kyamaci wani abu da yake alkhairi ne gare ku, wani lokaci kuma ku so wani abu da yake sharri ne a gare ku, ku ba ku da sani, Allah ne fi sani. Kaga a nan an fito da sunan ƙitali ƙarara, ba an ce jihadi ba, kutiba alaikumul qital. Akwai kuma lokacin da zaka samu Qur'ani zai zo ya bayani yana nufin qital kai tsaye, amma kuma ya ce jihad. Allah tabaraka wa ta'ala ce aj'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Nan abin da ake nufi kitali ne. Allah ta'ala ce za ku daidaita shayar da waɗanda suke zuwa haji. Duk da wasu malamai a tafsiri sun ce abin da ake nufi mushrikai da suke shayar da wadda suke zuwa aikin hajjinsu, da kuma wadda shi yake wato rayar da gidan, kaga da sallah kenan, da dawafi, da zikiri, da istighfari, wadda yake rayar da gidan kuma yake jihadi. A ja'altum siqayatal hajji wa imaratul masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir. Zaka da wanda ya imani da Allah ranar ƙarshe, wa jahada fi sabilillah, kuma yayi jihadi saboda Allah. Anan malamai sun ittifaqin cewa abin da ake nufi a nan kitali ne. La yastawuna, sai Allah ta'ala ce ko kun daidaita su ba za mu daidaita su ba. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shi da mutane azzalimai. Shi yasa suka ce ai wa'ancan da ake bayanin su ba ana nufin musulmai ne masu shayarwa ba. To ala ayi halin, shahid a nan shine jihad wani lokaci yana iya zuwa da ma'anan ƙital, wani lokaci kuma yakan zo da ma'anansa shi ƙitalin da sunansa ƙarara. Amma abin da muke cewa a wannan zaure shine kamar da malamai suka bayani, duk lokacin da aka ce jihadi, dukkan wani abu na alkhairi wanda kai yunkurin ka tabbatar da shi, in Allah ya so a kayi jihadi, amma ba dole ne ya zamanto ƙitali ba. Amma duk wanda ya ƙitali shi ma ana iya cewa ya yi jihadi. Wato jihadi kalma ce wadda yake ta ƙunshi dukkan alkhairi da ma shi karan kansa ƙitalin idan aka yi shi akan gaba wadda ta dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yadda ake zuwa wani lokaci ka samu an tara jama'a an kashe su, musulmi ya kashe musulmi, ka rasa menene ake ciki, me yake so shi wanda yake son yake wannan yaƙin. An yi a ƙasashe da yawa kuma har yanzu ana kai. Yanzu aka samu ƙasashen Larabawa da ƙasashen mu ma misali wasu ƙasashe irin su Najeriya, irin su wasu wurare, ka samu musulmi na kashe musulmi wai shi ya zo jihadi. To kaga duk irin wayannan a rashin fahimtar hakikanin alwala wal bara, wane ne ya kamata ka so, wane ne ya kamata ka ki. To kai ka ɗauki makami ranar Juma'a a Ramadan, abin nan a cikin masallaci ka kashe mutane 500. To me kake so in ba ka zama ɗan ta'adda ba? To haka za ka samu a yau duniyar musulmai da yawa za ka samu ana ta yaƙi, shi wannan musulmi ne, shi ma wannan musulmi ne, me yasa ya kashe shi? Babu dalili. To yan uwa masu girma, wannan matashiya domin wannan karatu na jihadi za mu ba shi wato ainihin darussa masu yawa saboda a yi mai fahimta da kyau, musamman uwa uba matasanmu wadda da damansu su Allah ta'ala ya musu imani, suna son Allah, suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna son addinin musulunci, suna son musulmai, suna son shiga aljanna. Amma wasu lokuta sai ka samu an yi rashin dace da mummunan fahimta da aka wa qital ko kuma aka wa jihad, sai ka samu ana yin sa ba daidai ba.
Tunda mun yi wannan shimfiɗa, za mu yi tambaya nan. Shin shi kital ya yanke kenan tun zamanin manzo Allah sallam da wanda suka yi sahabbai da wanda suka gabata, yanzu babu shi har abada ba za a ƙara yin sa ba kamar da wasu malamai suke rayawa, ko kuma akwai shi? To gaskiya akwai shi. Akwai shi har Allah ta'ala ya tsaye da alkiyama idan aka cika sharuɗansa. Domin cewa Allah ta'ala ya kutiba alaikumul qital, ya rubuta ya farlanta akan ku. Kamar yadda ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablu. Wannan kutiba a malaman usulul fiqh shine furida, an farlanta. Kamar yadda aka farlanta wannan shi ma an farlanta. Ba gyaran da zaka yi in dai baka kawar da al'umma akan azumi ba, ba za ka iya kawar da su akan kitali ba. Illa ko shi azumi ba a yin sa in dai na farilla ne wanda aka faɗi kutiba ɗin nan, ba a yin sa sai a Ramadan. Kuma ba a yin sa sai da rana, daga alfijir ne zuwa faɗuwar rana. Kuma yana da sharuɗansa. Ba za ka ci abinci ba, ba za ka sha abin sha ba, ba za ka kusanci iyalinka ba. In kai ɗaya daga ciki a lokacin da kake, ka ɓata aikinka. In kuma kai a Sha'ban ba Ramadan kai ba. In kai shi a Zulhijja ba Ramadan kai ba. Kenan shi ma kitali yana da sharuɗansa. Ba kawai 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 za ka ɗauki makami ka so hayewa kan mutane kana kakkashe su ka ce kai gashi. Kamar yadda aka samu a wasu ƙasashe, a musamman kamar irin su Najeriya, da aka samu wasu matasa kawai suna kakkashe jama'a suna cewa su ma suna yin kitali. Kamar yadda muka tabbatar da cewa wannan abu yana nan, kuma ba daidai ba ne wani malami ya fito ya ce ai an riga an gama yanzu kan musulunci kuwa yana nan, amma kuma yana da sharuɗa. Da za mu yi insha Allah za mu yi bayanin abubuwa da dama akan wannan. Domin musulmi baya yin addini da ka, kuma ba yawan imanin ka ba ne dacewa. Wani lokaci kana da imani amma abin da ka yi shi, wannan abin da ka yi ba ka yi na imani ba, ka yi na son zuciya, ka bi shedan, shedan ya zo ya ƙawata maka wani abu, ka zo ka yi kana zaton addini ne, ba addini ne, kuma Allah ba zai karɓa ba, kuma za ka shiga fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Musamman abin da ya sa kisa na rai, to kai hattara, kai hattara. Rai ko na kiyashi ne in za ka kashe shi, to kai hattara, ka san menene dalilin da zai sa ka wannan aiki, domin wannan ran ba naka ba ne, ba ka kuma iya halittar wannan ran. Malamai sun yi bayani cewa shi kitalin nan ana yin sa da dalilai masu yawa, da dalilai masu yawa. Daga ciki akwai wato ainihin samun hurriya na aƙida. Yuqatilul kuffar li taqrir hurriyatul aqida. Ana iya yaƙi tsakanin musulmi da kafiri saboda a tabbatar da 'yanci na aƙidan musulmi. Misali, shi kafiri ya ta kawo maka yaƙi, yana ta yaƙanka saboda shi baya son aƙidanka. Kai daman ƙa'ida ce yan uwa masu girma a fahimta a wannan darasi na al-qital ko kuma al-jihad, ko kuma dukkaninsu biyu, tunda mun riga mai bayanin a mene bambancin su, shine ba za ka ɗauki makami ka fuskanci wani ko da kafiri ne ba, ba tare da ka cika sharuɗa ba. Amma ga misali, idan shi kuma ya ɗauki makami a kanka saboda kai ga aƙidansa, shi ga aƙidansa, to duk Ƙur'ani ya yi bayani. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa qatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin waqtuluhum haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Kaga wa'annan nassi wanda yake karara bayanan su ɗaya bayan ɗaya, babu wani wato ainihin shubha ko wani a rikici. Allah ta'ala ce ku yaƙe su, amma in kun zo yaƙan nasu ma ya zamanto don Allah, ba don son zuciya ba, ba don neman a ce ai wani kaza kaza. Suwa kuma allazina yuqatilunakum, wadda ga sunan su suna yaƙan ku, to kuma da martani, kuma da martani, kuma a mai da martani. Ka duba yadda musulunci ke da tsari Na baya son a yi shishigi ko wuce iyaka. Allah ta'ala ce wala ta'tadu. Duk da su suka kawo muku wannan harin, in ka fahimci ayan da kyau, in ka fahimci ayan da kyau, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, su suke yakan ku. Allah ta'ala ce to mun muku izini kuma fa ku yaƙe su. Amma ka ji hukunci na saboda hatsarin wannan abun ba a yin sa da kai ce, sai Allah ta'ala ce wala ta'tadu, duk da su suka tsokane ku fa, sai Allah ta'ala ce kuma kar ku yi shishigi, kar ku wuce iyaka. Saboda me? Inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Allah baya son masu shishigi, Allah baya son masu kashe mutane babu dalili. ‘Yan uwa masu girma, me yasa wannan kital ko jihad zai zo ƙarƙashin alwala wal bara? Domin abu ne akwai so akwai kyama, akwai abin so. A kana kan aƙidanka na musulunci sai wani yake so ya kauda ka, kai kana son aƙidanka, shi kuma yana so ya kaida kaga akwai so a nan. Abinda kuma yake maka abin ƙi ne, domin ya zo ya yi ta'addanci a kanka. To sai musulunci ce kamar da martani domin ka koma kan abin da kake so. Ba yana so ne ya ce kai ka tilasta masa addini ba ko kaɗan. A musulunci la ikraha fi din ita ce ƙa'ida wadda za mu dinga maimaitawa a tsawon bayananmu da za mu yi a wannan wato zaure na alwala wal bara. Sa'an nan ba daidai ba ne da ake ce musulmai wai su da makamai ake shiga addininsu. Wannan gurɓataccen fahimta ne, ko da musulmi ne ya faɗe shi bai fahimci musulunci ba. Ba ana ƙitali ne don wai mutum ya shiga musulunci ba ko kaɗan. A'a. Me yasa annabi sun shi ke jagoranci a Madina amma akwai Yahudawa? Kaga annabi imani ne? A lokacin da mulki ke hannun musulmai a Madina sai abin da suka faɗi za a yi a ƙarƙashin jagorancin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai Yahudawa, hasali ma akwai Nasara. Kafin tafiya ta tafiya wadda ba muna gaban bayani ba ne a kai abin da ya faru na ha'incinsu da munafurcinsu da ƙiyayyensu da gabansu da rashin cika alkawarinsu, amma suna ƙarƙashin jagorancin musulunci. Me yasa bai tirsasa musu bai ce sai kun musulunta bayan ƙarfi yana hannunsa? Ko mutanen Makka da Annabi sallallahu ya zo ya yaƙe su ya nasara akan su bayan irin bala'in da suka yi, inda a ce imani ake so kawai na shine za a yi kitali, ai da an yaƙi a Makka. Ka kai manzo sallallahu imani ne, yayi shekara 13 ana cutar da shi, ana cutar da sabansa, bai taɓa daga makami ba. Annabi sallallahu bai taɓa daga makami ba, wai makami ma na hari ba, a makami na ramako. Makami na mene? Na ramako. Misali an kashe Sumayya radiyallahu anha a Makka, ƙarfi aka saka a firjinta dan tana cewa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka azabtar da ɗanta, aka kashe kuma mijinta, duka an yi a Makka. Annabi sallallahu bai mai da martani da makamai. Hasali ma cewa ya saburkum ali Yasir fa inna mau'idakum aljanna. Ku yi haƙuri mutanen gidan Yasir, domin alkawarin da Allah ta'ala ya yi muku na wannan juriya da haƙuri shine aljanna. To yaushe zaka ce addinin musulunci addinin ta'addanci ne, addini ne wadda da ƙarfin tsiya yake jawo mutane? Kai kana da dalilin zaka ce ƙarfin tsiya ake jawo mutane? Dan kawai kana ba Yahude ko kana ba Nasare ko kuma ka shiga ɓangaren su ka fahimce su, ko dan turancin ka kai kawai ka iya baka ma san addinin yadda yake ba. Shekara 13 babu irin cutar wanda ba a yi wa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai shekaran kansa fa ciya aka za a kashe shi kafin ya hijira. Amma babu rana guda kai duk masu rubutu, hatta waɗanda ake cewa orientalist wadda ke kafirawa ne masu rubutu akan musulunci, babu wani wanda yake ko da kuskure ya ce an taɓa kaiwa mai da martani. Ina maimaita wannan bayanin, ba wai kaiwa hari ba, akwai bambanci tsakanin ka kai hari kai ne na farko, ko kuma in an kawo maka ka mai da martani, akwai bambanci tsakanin su. To ba a taɓa ma ramawa ba, sai dai haƙuri kawai.
To wannan ne zaka ce addinin. Kuma wannan a lokacin shine fa sahihin addinin, shine wanda aka turo ya karantar da yadda addinin yake. Ba ka taɓa samun abin da shi bai ba yau ya zamanto shine addini. Duk kwakwalwanka. Kuma abu mafi ƙararrawa da zaka gane shine, ko baka san nasin Qur'ani ba, ai tarihi yayi bayanin yadda manzo sallallahu yayi rayuwarsa. Ka taɓa jin yaƙi ƙwaya ɗaya Makka? Ba ya san magoya baya ne, ba da ƙarfin imani, bai san tawakkali ba, bai san Allah yana tare da shi ba. Saboda a karantar da mu cewa shi jihadin nan, shi kitalin nan yana da sharuɗa ba ƙanƙanana ba. Yan uwa masu girma, Allah ta'ala ce a mai da martani, kuma kada a yi ta'addanci. Kaga adalcin musulunci, shi ya tsokane ka, amma kai in ka kama shi to kada ka yi ta'addanci. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Wa qutuluhum haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Wa la tuqatiluhum inda al-masjid al-harami hatta yuqatilukum fi, fa in qataluukum faqtuluhum, zalika jaza az-zalimin. Allah tabaraka wa ta'ala ce kuma ku mai da martani, ku fidda su inda suka fidda ku, ku yaƙe su inda suka yaƙe ku. Bi ma'ana duk abin da suka yi muku kuma ku yi musu a bakin fama na yaƙi, ku yi musu, kuma da martani. Amma kar ku yaƙe su a masallacin harami. Kai su ma in suka ɗaukano ku a wajen, shi ma ku yi maganin su, domin kar a samu fitina. Fitina ta fi tsanani akan yaƙi. Fitina ta fi tsanani akan yaƙi. Amma ko a masallatayya suka yaƙi fito kuma da martani. Fa in qataluukum faqtuluhum, kadhalika jazaa'ul kafirin, fa in intahu fala udwana illa ala zalimin. A na farkon kafiri ne, na biyun azzalimin. Idan suka kuma kame, to shikenan sai ku kame, ba ku da kyama, ba ku da gaba, sai dai ga azzalumai, domin ku ba ku son zalunci, domin ku ba za ku yi zalunci ba, ba za ku kuma so masu yin zalunci. Yan uwa masu girma, wa'annan nassosi ne wanda suke cikin littafin mu Alƙur'ani mai girma. Akwai buƙatan ƙwarai ƙwarai mu dinga karantawa domin mu samu fahimta daidai. Allah ta'ala ya saukar da Ƙur'ani nan ne domin fa ya kafa mana hujjan wannan addini, kuma babu mai iya canza Alƙur'ani, kuma a cikinsa da hadisan manzo Allah ake ɗauko fahimta na gaskiya, ba na hayaniya ko cuku-cuku ko rikici ba, wadda yau matasanmu suka fada da yawa. Ya samu kawai mutum ya ɗauko Ƙur'ani ya karanta da Hausa ko da Turanci ko da Yarbanci ko da wani yare, shikenan sai shi ma ya fahimci jihadi, kawai sai ya ɗauki makami sai kai hari wa mutane. A ƙasashenmu na Afirka da ma ƙasashen Larabawa da yawa an samu fitintunu da yawa. Insha Allahu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo in Allah ya so za mu ɗora. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.